Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a ci gaba da neman kuɗi da wannan gidauniya ta ceton ƙasa ke yi, wato ƙungiyar nan ta Seleton, wato wanda Madam Bara Rakiya ke jagoranta, tana ci gaba da zagawa cikin ƙasa lungu da saƙo, ma'aikatu da dai sauran wurare da ya kamata. A yau ta ziyarci ma'aikatar ilimi ne, inda ta ziyarci ofishin ministan ilimi, inda ta bayyana aniyarta ta wannan ƙungiya, gidauniya da ta kafa ta ceton ɗiya mata a yayin haihuwa da ƙananan yara. Wannan taro ya gudana ne a cikin ofishin na hukumar ilimi ta ƙasa, a ofishin minista. An yi bayanai dangane da wannan ziyara, sannan kuma ɗaya daga cikin muƙaddasai na wannan ma'aikata ya yi bayani, inda ya bayyana cewa wannan gidauniya da aka kafa lallai tana da matuƙar muhimmanci, sannan su a matsayinsu na hukuma ta ilimi za su yi ƙoƙarin tallata wannan gidauniya daga birni zuwa ƙauyuka, domin harkan ilimi ko'ina ne a cikin ƙasa, lungu da saƙo, daji da birni, duk inda da kwai wasu al'ummomi to makaranta na kaiwa wannan waje. Don haka za su yi amfani da wannan dama wurin tallafa ma wannan gidauniya ta yadda za su tallata shi ya shiga birni da ƙauyuka. Ya bayyana cewa su ma za su ba da nasu gwaggwaɓan gudunmuwan ta yadda za su ciyar da wannan gidauniya gaba. Ya bayyana cewa wannan wani gagarumin tunani ne da aka gudanar domin a ƙasar tasu ta Nijar za a ga yadda mutane mata suke mutuwa a yayin haihuwa da kuma su ma ƙananan yaran da suke rasa rayukansu. Ya bayyana cewa a cewar ministan za a yi ƙoƙari duk wani manya da suka shafi fagen ilimi domin su tallata wannan gidauniya ta yadda za a samu cimma nasara dangane da wannan lamari. Ya bayyana cewa za su yi kokawa sosai, maza za su dage dantse, mata kuma za su yi ɗamara wurin ganin ɗaurewar wannan yunƙuri da aka gabatar.